Danna subscribe, sannan sai kuma a danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel na mai albarka, wato Hikima TV. Ga waɗanda suke sabon zuwa da kuma waɗanda ba su yi subscribe ba, muna roƙon da ku danna mana alamar subscribe, sannan sai ku danna mana ƙararrawa. Sannan kuma mun buɗe group a WhatsApp da kuma Facebook page. Saboda haka idan kun shigo channel namu, sai ku shiga about na channel ɗin namu, zai ku duba, za ku ga Facebook page ɗinmu da WhatsApp group ɗinmu. Saboda haka za ku iya biyo mu ta nan domin ƙara samun wani abubuwa. A yau insha Allahu darasinmu na yau za mu yi darasi ne akan yadda za ku samu kyautar 2 gig a layin MTN a wayar Android. Wato za ku samu kyautar MB 2000 ba tare da ko sisin ku ba a layin MTN a cikin wayar Android. Wannan wata hanya ce da za ku samu wannan garaɓasa cikin sauƙi. Da farko abin da ake buƙata shine kawai ka samu layin MTN. Bayan ka mallaki layin MTN, kana layin MTN, sai ka je Google Play Store ka ɗauko application mai suna My MTN App. Application na MTN wanda suke ba da kyautar data, wanda a baya mun kawo muku bayaninsa da yadda za ku samu data. To yanzu ne muka kawo muku yadda za ku samu 2 gig a cikin wannan My MTN app ɗin. Saboda haka in kai Google Play Store sai ka rubuta haka My MTN app. Da zarar ka rubuta, gashi nan za ka gan shi, sai ka zaɓe shi wannan na farko. To ni da ke na riga na ɗauko shi, gashi nan ina da shi, ba a buƙatar in sake downloading ɗinsa. Ko kuma da ke ba ku da shi yanzu, sai ku yi downloading ɗinsa. Bayan kun gama download ɗinsa, sai ku buɗe shi kamar haka. Da zarar kun buɗe shi, zai buɗe kamar haka kenan, zai buɗe, zai kawo ku cikin nan wurin. A cikin nan, a nan ne za ku ga dukkanin wasu bayanan da suke cikin layinku. Idan yau kuka fara amfani da shi ko kuma sabon amfani da shi ne, to akwai wani abu da za ku gani daga nan inda aka rubuta "Good afternoon" nan Ahmad. To daga ƙasa za ku ga sun ba ku kyautar 500 MB, wasu kuma haka sun ba su kyautar 100 MB. Za su muku message "Get free 100 MB" ko "Get free 500 MB, click here to receive it." To sai ka danna wajen da koren rubutu ko baƙin rubutu, za ka ga wajen. Sai ku danna shi, kun danna za ku ga sun turo muku MB cikin layin ku, wanda a baya mun yi wannan bayanin. Ina fatan kuma in kai sabo ne, to yanzu za ka samu wannan MB. Idan kuma da kana amfani da shi, to ba za ka gani ba. Amma idan baka taɓa amfani da shi ba, za ka ga 500 MB. Idan kuma ka yi amfani da shi a da can sun baka, daga baya ma kuma suka zo za su baka, to MB 100 za ka gani. Da haka sai ka danna gun domin ka sauke ta. To yanda za ka samu 200, yanda ka samu 2 gig, 2 gig ɗin a cikin wannan My MTN app shine ta hanyar inviting na friend ɗinka kenan. Wato za ka gayyato mutum 10 su yi downloading na wannan application, su yi su shiga su je su cire 500 MB, kai kuma sai ka samu, in mutum 10 nan kowane ɗayan ya ɗauko, kana da 200 MB. Kaga in mutum 10 suka ɗauko kenan, kana da 2 gig kenan, ita ce MB 2000. Saboda haka sun baka damar da ka gayyato mutum 10 kenan. Da haka ga inda aka rubuta invite nan kenan, sai ka shige shi. Da ka shiga za ka jira ya buɗe kamar haka. Idan ya buɗe, ga abubuwa nan guda biyar kenan. Mobile phone number, mobile phone number har guda biyar. Saboda haka za ka zuba lambobin abokanka ne a nan guda biyar, sai ka tura musu send invite. Idan ka tura musu, to zai tafi zuwa gare su, za a ce su je su yi downloading application nan su sami MB 500, 500 MB za su samu idan sun yi. Kai kuma idan suka yi, za a baka 200 MB. Kaga idan mutum biyar nan suka yi, to kana da 1 gig, sorry, kana da 2 gig kenan. Idan ma ko ba ta nan ba, za ka iya shigo shi ta nan shi wajen kenan. Idan ka danna nan wajen, sai ka duba gashi nan inda aka rubuta refer a friend nan, sai ka shiga. To dai zai kawo ka wajen gashi kamar haka. Gashi nan ma a bayanin sun ce "You get 200 MB and your friend receive 500 MB." Kun ga kenan za ka samu 200 MB, shi kuma abokinka zai samu 500. Kun ga wannan wata dama ce wanda za ka ɗan samu wata MB wanda za ka yi amfani da ita. Saboda haka in ma guda ɗaya ka samu, to za ka iya sa lambar mutum ɗaya ka samu 200 MB. Daga bayan ka samu ta mutum ɗaya ka sake sawa. Duk adadin mutanen da ka samu ka dinga sa ana ba su, suna baka kai ma. Amma kuma in mutum ya taɓa amfani da shi, to ba su baka wannan 200 MB ba, sai dai in ya je login su bashi 100 MB, kai ko ba su baka ba. Saboda haka ka samu wanda ba su taɓa amfani da shi ba, ka sa musu number su a nan, ka tura musu link.
Su tura musu link. In sun tura musu, daga baya ma za ka iya karɓar number ta ka shigo cikin application ka sa ta kuma ka yi musu. Da haka yanzu bari mu sa number a nan. Mu sa number mu kamar haka misali, ga nan mun sa number. Sai mu yi ƙasa, sai mu shiga send invite. To gashi nan. So wannan lambar kun ga mun riga an riga da an yi referral ɗinta. Ga nan, "Sorry, your number internet has already been referred by another friend." To wannan lambar an riga da an yi referral ɗinta, kun ga ba za ta yi ba kenan. Saboda haka sai ku samu lambar da ba a yi amfani da ita ba. Da zarar kun sa, za ku ga sun nuna muku kan cewa kun yi nasara, za su tura wa abokinku 500 MB, kai kuma su tura ma 200 MB. Saboda haka ni yanzu a nan babu layin da ban yi da shi ba, duk na riga da na yi inviting. Shi yasa na sa muku wannan ne domin ku gane a matsayin misali. Amma in kuna da wata number, da zarar kun sa, to sai ku danna send ɗin nan, za ku ga sun ce muku success, yayi kenan. To shi kuma abokin ku za su mar message kan cewa ya je ya downloading application ya shiga, an ba shi kyautar 500 MB. Da haka abokin naku sai ku same shi ku ce mar gashi gashi, ya je ya ɗauko application. Idan kuma kun ga dama sai ku tura mar application, sai ya shiga ya je login. Idan ya login zai ga sun nuna mar 500 MB daga saman nan, nan ƙasan nan inda aka rubuta "Good afternoon Ahmad" nan. To daga nan za ga kyautar, ya danna kanta, yana dannawa zai ga sun bashi 500 MB. Kai kuma da ka invite ɗinsa za su baka 200 MB. Saboda haka kun ga idan ka gayyato mutum 10 kana da 2 gig, in mutum 20 ka gayyato kana da 4 gig, ya danganta da mutanen da ka yi wa haka suka yi. Sannan kuma idan ƙaramar waya ce da abokin naku ma, ko dai shi wayarsa ba ta yi ma MTN app ko ba shi da MB, to za ku iya amfani da naka. Bayan ka tura mar invite, ka shiga nan ka tura invite, sai ka dawo. Idan ka dawo kamar haka, kamar haka, sai ka shiga switch user. Da zarar ka shiga switch user, sai ka goge number, sai ka sa number shi abokin naka domin ka hau kai login ɗin ka cire mar wannan 500 MB domin kai ma ka samu wannan 200 MB ɗin. Idan kai haka to za su tura maka code ta layinsa, za su tura maka code ta layinsa sai ka kwafo. To ni da ke layin akan wayar yake gashi nan ba su tura min ba. Da haka sai na shiga, da zarar na shiga to yanzu gashi nan ya buɗe. Yawwa, so yanzu kun ga wannan nasu message da suke yi wa wannan layin da ke da babu shi a kai, ba wannan datar. Shine layin kenan. Gashi nan wani in ka sa za ka ga sun baka "You have qualified for a free 100 MB", ko kuma ga ta nan wannan "You have invited you to", gashi nan gashi nan dai. Don haka sai ka danna. Ok, dole sai ka yi amfani da sai dai ka danna wannan ɗin 100 MB ɗin. Gashi nan za su ba da 100 MB a wannan layin. Idan ka yi haka to sai ka sa abokin naka. Idan kamar haka ne to shi za a bai 500 MB, kai kuma can za a baka 200. Kun ga gashi nan 100 a nan. Saboda haka wannan shine yadda za ku samu 200 MB. Like 2 gig, inda ku samu 2 gig a layin ku na MTN cikin sauƙi. Ina fatan kun fahimci wannan darasin. Kada ku manta invite friend, a nan za ku zo ku sa lambar abokin ku nan gashi kenan. Idan kun shiga invite friend a nan sai ku saka lambar abokin naku. Da zarar kun saka lambar sai ku danna invite. Sannan idan kun sa za su tura masa da message kan cewa ya yi downloading application domin ya samu 500 MB. Da haka sai ya je ko kuma ya yi downloading ko kuma ku tura mar, sai ya je ya cire MB. Da zarar ya cire ko kuma su ba ku 200 MB. Saboda haka wannan shine ƙarshen wannan darasin na yadda za ku samu 2 gig a layin MTN a kyauta. Ku ci gaba da kasancewa da Hikima TV a kowane lokaci. Ku yi sharing domin wasu su amfana. Kada ku manta waɗanda ba su yi subscribe ba, ku danna mana alamar subscribe sannan sai ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.